بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل جنة أنبتت سبع سنابل. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل.
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya haɗa mu a wannan yammaci na Juma'a 19 ga watan tara, hijira ta manzo alaihi salatu wassalam 1445, wanda ya muwafaka da 29 ga watan uku 2024 miladiya in sahar kaba. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiya wacce Allah ya sa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya bisa kaddarawa ta Allah ya asasa wannan ƙungiya domin kusar da bid'a da tsaye da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna malam addu'a shi mu'assis, Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah ya gafarta masa, ya kyautata bayansa, tare da malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Sheikh Usman bin Fodi da farar safiya sahabbai, Allah ya ƙara yarda a gare su, tabi'ai da tabi'i tabi'i na duk wanda suka yi kyautawa, Allah ka yi musu rahama. Jagoran mahaliyan Salati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah Ubangiji ka ƙara masa kariya da imani da nasara a wannan da'awa da yake da jagoranci. Mataimakansa a matakin ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, maza da mata Ahlus sunna 'yan wannan ƙungiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana albarka, Allah ya kare mu daga faɗawa cikin tarkon shedan, Allah Ubangiji ya ba mu nasara ya haɗa mu a cikin aljannar firdausi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Mun tsaya aya ta 266, yau insha Allah za mu tashi aya ta 267, inda Allah subhanahu wata'ala ya bayani. Har yanzu dai muna cikin al'amari na ciyarwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah subhanahu wata'ala ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ku ciyar daga tsarkaka abin da kuka nema na halal, kuka yi aiki don neman sa. Ai wato kiyar zaɓaɓɓu. Ƙala ibn Mas'udin, Abdullahi dan Mas'ud, wato Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Mujahid duka sun yi wannan magana, suka ce min halalat, wato ku ciyar daga halal. Ashe ciyarwan ma in za ka yi, to daga halal ake so ka ciyar. Inna Allah ta'ala ɗayyibun wala yaqbalu illa ɗayyiba. Mutum zai je ya sata ko ya damfara ko ya wani abu na algus ko zalunci kuma ya zo ya ciyar, Allah bai buƙatar ciyarwa ne. Don haka ma kasabtun ai bit tijara, ta hanyar kasuwanci, wa sana'at da sana'o'i, wa fi dalalatin ala ibahatil kasabi. Wannan akwai Wato dalili akan halalcin kasuwanci, domin Ubangiji ya ce ma kasabtum, abinda kuka yi na sana'a. Mun gane, wa annahu yanqasimu ila ɗayyibin wa kabis. Sana'a tana kasuwa biyu, akwai sana'a ta halal shine tsarkakakka, da kuma wato ƙazantacciyar sana'a. Kenan ashe ko sana'a zaka faɗa dole ka nemi ilimi, wace sana'a ce ta halal, wace ce ta haram. Kuma ta halal ɗin ma dole ne kuma a guji sharuɗa na zalunci. Misali, akwai kasuwanci wanda yake halal ne, kamar sai da kayan abinci, kamar abin nan, kamar noma, kamar kiwo, kamar waye ko da sauran sana'o'i. To in ka sa algus a sana'ar da asalinta halal ce, amma kake yin algus, na ma haramun zaka samu. Akwai sana'ar da take kuma dama can haramun ɗin ce, kaman bokanci, kaman karuwanci da kiɗa da waƙa da makamantansu. Ina mamakin wasu malamai da 'yan fim suke tambaya su wai mai halalcin sana'arsu, sai a ce halal ne, tare da duka suna gurɓata al'umma, suna bayyana da tsaraici, suna ainihin zantuka na batsa. Kuma ainihin waɗannan mutane sun tarbiyyar da suka ɓata, sun yi abin da ake kira they did more harm than good. Mun gane, they did more harm than good. Kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Babu dalilin da za a sa ƙatuwar mace baliga ta zo tana tiƙa rawa tsirara, ko ta caɓa kwalliya, ƙirjinta a waje, shara ɓata a waje, kuma a ce wannan halalci. Malamin da yake ba su irin wannan fatawa ya ji tsoron gamuwarsa da Allah. Haka sauran sana'o'i wanda suke haramun ta shiga, wajibi ne a basu. To Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna mana kan cewa muminai su ciyar daga kyawawan sana'o'insu da suka yi. Mun gane? To shine aka ce bit tijara wa sana'at, wa fihi dalalatin ala ibahatil kasabi wa annahu yanqasimu ila tayyibin wa khabith. Sayyidina Abubakar, Allah ya kare da a gare shi, ya jiyo daga manzo alaihi salatu wassalam yana cewa la yadkhulul jannata jasadun ghuziya bi haramin. Duk jikin da aka ciyar da shi da haram, ya tufatu da haram, ya girma da haram, ba zai shiga aljanna ba. Allah ka tsare mu. Sannan kuma Anas dan Malik yana cewa manzo alaihi salatu wassalam yana cewa talabul halali wajibin ala kulli muslimin. Neman halal wajibi ne akan dukkan musulmi. Sannan Abdullahi bin Amr bin As, Allah ya kare da gare su, yana cewa manzo alaihi salatu wassalam ya ce arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Abubuwa guda huɗu in suka zamo tare da kai, ba abin da ya tsere maka a rayuwar duniya, kayi nasara. Sai aka ce hifzul amana, ya zamana kana tsare amana, wasidqu hadisin, da kuma gaskiyar magana. Duk abin da ka faɗa a kasuwanci ne, a mu'amala, a kowace mu'amala, duk kalma da zaka faɗa ya zamana kana da gaskiya a magana da zaka yi. Wa husnu a khaliqatin, da kuma kyakkyawar ɗabi'a, wa iffatin fi du'umatin, mun gane, da kuma kamewa akan abin da zaka sa a bakinka, ko da'amatin. Mun gane, kamewa ya zamana wato farko kana tsare amana, kana faɗin gaskiya, kana kuma bin gaskiya, kana aikata gaskiya. Na uku ya zamo kana da kyakkyawar ɗabi'a. Na huɗu kuma wato iffatun, kamewa fi da'amatin a cikin abin da zaka ci a bakinka, ya zamana kana cin halal. Mun gane ko? Sana'a ɗin nan da Allah subhanahu wata'ala ya ce mu ciyar daga kyawawan abin da muka yi na sana'a. Manzo alaihi salatu wassalam yana cewa ma akala ahadun da'aman qattu khairan min ya'kula min amali yadihi. Dan adam bai ci abincin da yafi alkhairi daɗai ba a rayuwarsa sama da aikin hannunsa, ma'ana abin da ya je ya yi gumi wajen neman halal ɗinsa. Ba wai sai ka yi aiki wanda zai sa ka gumi ba. Malami a aji in zai karanta tsakanin shi da Allah, wannan aikin hannunsa ne. Mai faskare aikin hannunsa ne, mai noma aikin Hassan, mai kiwo, mai kanti, mai kaza, mai kaza, dukkan sana'o'in nan, in ma abin naka ya girma, mai kamfanoni, to ya zama ana cin halal. Mun gane?
Alaihi salam ya kasance la ya'kulu, baya ci, illa min amali yadihi. Kin ka bashi ma wani abu ba sai dai abin daga Abdullahi dan Mas'ud cewa talabul halal, neman halal farilla ce bayan dinare, wato dirham bayan dirham, naira bayan naira, dala bayan dala, a ringis bayan ringis. Wani zai faɗa haka kuɗi ne na Dubai. Sannan dirham bayan dirham kuɗi ne a Dubai, shine dirham, su kuma Malaysia ringis ko akwai pound sterling, akwai duk irin nau'in kuɗin da kuke faɗa, har riyal bayan riyal. Duk dukiyar da ka tara sai an tambaye ka ya ka samu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yana cewa wato dan adam kafo diga digarsa ba za su fice gaban Allah sai an tambaye shi game da abubuwa ciki wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Sai an tambaya game da dukiyarsa ta yaya samu kuma yaya kashi. Kun ga wannan aya tana ce mana ya ku da kuka yi imani, ku ciyar daga wato ainihin dukiyar ku tsarkaka, kyawawan abu, ku ciyar halal. Mun gane? To Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna mana wajibi ne mu nemi halal. Sannan kuma wato a manzo alaihi salatu wassalam yana cewa ya'ti ala nasi zamanu, wani lokaci zai zo wa mutane, la yubalil mar'u ma akaza minhu. Lokaci zai zo wa ɗan adam, wato zai zo wa mutane, mutum bai damu da ta ina ma ya samu, ta ina ya ta wace hanya ya samu ba, abinda zai karɓa bai san, bai damu da ta wace hanya ta zo ba. Amin halal, ta halal ya zo, amin haram, ko kuma daga haramun ne, bai damu ba. Lokaci zai zo yanzu har barayi da za su fito daga daji suna rabon kuɗi, sai an samu wanda za su je su karɓa. Allah ka tsare mu. Kuma wato kamar yadda abin nan Shu'ba, Mughira bin Shu'ba, Allah ya kare da a gare shi, ya ce daga manzo alaihi salatu wassalam a hadisi muttafaqun alaihi, yana cewa inna Allah ta'ala harama alaikum huquqal ummahati, Allah ya haramta saba iyayenku mata, wa man an wahatan, Allah ya hana ku ruwa da kuma bani, shine hat. Ga ka da ruwa, in kuma ka gano ka ce bani. To Allah ya hana ruwa, ya hana kuma roƙo, sai ya zama dole. Wa wa'adul banat, da kuma binne 'ya'ya mata, wa kariha lakum qila wa qala, kuma Allah ya hana ku qila wa qala, wa kasratu su'ali, ya hana ku yawan tambayoyi marasa fa'ida, wa ida'atul mal, da kuma tozarta dukiya. Ma'abin shahid shine wato an ce a ciyar, to kaga an hana ka ruwa, kuma an hana ka ciya bani. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard, bayan can ma kasabtum, abin da kuka yi na sana'a, sannan kuma ku ciyar daga abin da muka fitar muku na daga ƙasa, ya'ani annabat, kamar noma kenan, wal ma'adin da ma'adinai, wal rikaz, da kuma abin da kira rikazi. Rikazi shine dafanin jahiliya. Mun gani dafanin me jahiliya. Wato a jahiliya sai kaga an zuba zinare a wata tukunya an rufe kuma an binne. Mutanen sun mutu shekara da shekaru. Idan aka zo ana bincike ana tone-tone, in ka tsinto wannan to shi ma akwai hukuncin. Da haka a fafin zuru a cikin abubuwa da aka shuka wa nabat, ikrajul ushur, wato za a fidda 1 bisa 10 idan minas simari wal hubub, na daga kayan marmari da kuma wato hubub. Mun gane ma'ana kayan noma waɗanda suke a muktat, wanda ake cin abinci da su. Wannan kayan noma ana fidda 1 bisa 10 idan damuna ce ta shayar. Mun gane? Idan kuma ban ruwa kai irin abin nan noman rani, to shi kuma wannan za a ba da rabin abin da ake barwa a noman damuna. Mun gane? To wannan amfanin wato zakka kenan ta noma. Sannan akwai arrikaz, shi kuma rikazi kumusi ake bayarwa. Mun gane? Duk wanda ya tono abin nan, ya tono irin wannan dukiyar, to zai kasa biyar ya ba hukuma kaso ɗaya ya riƙe sauran. Duk da malamai sun yi maganganu masu dama akan rikazin nawaye, to amma dai an yi rinjaye akan a ba da kumus, shine a fidda 1 bisa 2.
Amma wa amma ma yujad min al-ma'adin, amma abin da ake samu na daga ma'adinai, mun gane ko? To shi ana fitarwa, wato duk da malamai sun yi saɓani akai, amma fa qala Maliku, Maliku Allah kai masa rahama, Imam Malik, Imam Darul Hijra da ɗalibansa, wato ya sun tafi akan cewa wato la shay'a fi ma yukhraj min al-ma'adin min zahabin aw fiddatin hatta yakuna 20 mithqalan zahaban. Ma'ana duk abin da zaka fitar a irin wannan abin nan ma'adinai, haka ma'adinai, to sai ka haƙo abin da ya kai nisabi na zakka. Mun gane? Kamar yadda shi ya faɗa. Don haka a wannan abubuwa shine wa mimma akhrajna lakum min al-ard. To bayan kun fidda zakka, to babu laifi ku ciyar fi sabilillahi daga cikin wannan dukiya. Wala tayammamu al-khabisa, kar ku cakuɗa mummuna min wato minhu tunfiquna cikin sa abin da za ku ciyar. A ce ku ciyar fi sabilillahi cikin kuɗin haram, kuɗin halal ɗinku kuma ku ki ciyarwa, ko ku haɗa da na haram da na halal ɗin ku je ku ciyar. Walastum bi akhizihi, kuma ya zama ku in ku ne in aka ce za a biya ku wani abu na haƙƙin, sai aka ɗauko mummuna aka ba ku, to ba za ku zamo za ku karɓe shi ba illa an tukume dofi, sai kun rufe ido. Misali, mutum ne ka ba shi rago, maimakon ya kama rago sai kama alade, za a karɓa? Malam, to kamar haka ne, wato Allah ya baka arziki na halal kuma maimakon ka ciyar sai ka ɗauko mummuna ka bashi. Wa'lamu anna Allaha ganiyyun hamid, ku sani Allah mawadaci ne kuma godadde ne. Abdullahi dan Abbas ya faɗa game da wala tayammamul khabisa minhu tunfiquna wa lastum bi akhizihi illa an wato tugmidu fihi. Yaqulu, yana cewa law kana lakum ala ahadin haqqun, inda a ce ɗayan ku yana da haƙƙi akan wani, fa ja'akum bi haqqin duna haqqikum, sai zo muku da wani haƙƙin wanda ba haƙƙin ku ba, lam ta'khudhu a bi hisabil jayyidi hatta ko a tankusu, ba za ku karɓa ba. Mun gane ko? Fa zalika qawlu la illa an tagmuzu fi fa kaifa tardawna li, to ni in ji Ubangiji ya za ku yarje min ma la tardawna li anfusikum. Ko ku ne kuke da haƙƙi kuna so a baku abin da yake mai kyau ko a cikin haƙƙin, to ya za ku yarje wa Allah ciyarwa da za ku yi a tafarkinsa ku ciyar da mummuna abu. Wato wa haƙƙi alaikum min atayba amwalikum wa anfusikum, ya za ku danne haƙƙina? Fa kaifa tardawna li ma la tardawna li anfusikum wa haqqi alaikum min atyab amwalikum wa anfusikum, alhali haƙƙina akan ku yana daga cikin mafi tsarkin dukiya da kawunan ranku ya zamo da daɗi kuka bayar, dukiyar da za ku bayar ya zamo mafi tsarki, shine abin da Allah yake so. Komai tsarkin dukiya in za ka bayar a ranka baka so ka ba Allah ɗin, to Allah baya so, riƙe abunka. Mun gani? In dai ranka ba kyau. Haka kuma komai tsaftar zuciyarka in abin da za ka bayar kuma haramun ne, shi ma Allah baya so. Mun gani? To don haka ‘yan uwa musulmi, a nan sai Ubangiji ya ce a shaitani ya ɗaukum alfaqara wa ya'murukum bil fahsha.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
A shaitani ya idukum alfaqara, shaitan ya nemi muku alƙawarin talauci. Kun ga ana magana ciyarwa ne ko? To shaitan zai zo ya ce idan 10,000 kai kana fidda 1,000 zama tara, an maka gibi. Kun ga kalma an gibi ɗin nan kalmar shaitan ce. In hakki ne kuma gibi ne, sauran shi ne naka ko? To a shaitan ya idukum alfaqara, shaitan yana yi muku alƙawarin talauci in kun ciyar fi sabilillah, wa ya'murukum bil fahsha, amma yana umarta ku da alfasha in wajen saɓon Allah ne, wajen ainihin wato fitina ne da kuma ainihin abin da zai zamo na son zuciya. Za ku ga ana kashe kuɗi, amma a wajen in addinin Allah da cewa fi sabilillahi, to a nan ku sai ka ga shedan yana mutu Qala Abu Ja'far ya'ani bi zalika ta'ala zikruhu ash-shaytan ya'idukum ay ayyuhan nas bi sadaqati wa ada'ikum zakatul wajiba alaykum fi amwalikum. An wato shaytan yana muku alƙawari ko dai sadaka da za ku ba ta ɗauri ko ba da zakka da za ku yi ta wajibi wanda take kan ku fi amwalikum an tabtakiru, cewa in kuka fitar da zakka ko kuka ce da dukiya fi sabilillahi za ku yi talauci. Mun gane ko? Wa ya'murukum bil fahsha, yana umartar ku da alfasha, yani ya'murukum bi ma'asillahi, saban Allah azza wa jalla, wa tarki da'ati, kuma ya umarce ku da barin da'a ga Allah. Wallahu ya'idukum maghfira, Allah kuma yana umartar ku da gafara. Yani anna Allah azza wa jalla ya'idukum ayyuhal mu'minun an yassira alaikum fahsha'akum, Allah yana nufin ya suturce alfashanku bi safihi lakum, ta hanyar kauda kai a gare ku, an uqubatikum, Allah ba zai muku uquba akan ta ba in kun tuba. Fa ya gafira lakum, sai ya muku gafara, ai fa ya gafira lakum zunubakum bi sadaqati, in kuka ba da sadaqa allati tatasaddaquna wa fadlan, da kuma wato ainihin falala. Yani ya idukum an yaklifa alaikum min sadaqatikum, Allah zai maye muku gurbi daga sadakokinku da zakkanku da sauransu. Fa yatafaddala alaikum min atayahu wa yasbiqa alaikum fi arzaqikum, sai Allah ya wato fifita akan ku ya ba ku daga kyautarsa, ya yalwata muku kuma fi rizqikum, a cikin arzikinku, matakar kuna ciyarwa fi sabilillah. To sai Allah mai girman ɗaukaka ya ce yu'til hikmata.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Allah
وما يذكر إلا أولي الألباب.
Yu'til hikmata man yasha, Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Mecece hikima? Nan malamai sun yi magana. Qala Ali bin Abi Talha, Allah ya masa rahama, an Ibn Abbas, daga dan Abbas, ya'ani al-ma'rifa bil Qur'ani, Allah zai ba ku sani da Al-Qur'ani, nasikha huwa mansukh wa mansukha, wato mai su, wato nasik wanda yake zuwa ya shafe wani hukunci da hukuncin da aka shafe, wa muhkamahu da kuma muhkama, wa mutashabih, wato wanda hukuncinsa ya bayyana da kuma wanda yake mutashabih, wa muqaddimahu wa mu'akhirahu, da kuma abin da yake magabacinsa da kuma majinkircinsa, wa halalahu wa haramahu. Allah zai muku bai, wato wanda Allah ya ba hikima zai gane halal din Alqur'ani da haramun ɗinsa, wa amsalahu, da kuma misalai da Allah ya buga. Allah zai iya buga misali har a tashi mutum bai gane misalin ba. Mun gane? To amma Allah ya so sai ya baka hiki, wato basira da fahimta, in an yi bayani ka gane. Mujahid ya ce yu'til hikmata man yasha, wato laysat nubuwa, ya ce ba annabta ake nufi a nan ba, walakinahu al-ilm, sai dai Allah al-ilma yana ba da ilimi, wal fiqha, Allah yana ba da fiqhu, wal qur'an, da kuma al-qur'ani, ya baka ilimi, ya baka fiqhu, ya baka al-qur'ani, ya baka sunna, ya baka ilimi. Abul Aliya kuma ya ce al-hikmatu khashyatullah. Anan abin da ake nufi kuma hikima ya ce tsoron Allah, fa inna khashyatullah, domin tsoron Allah ra'asu kulli hikimati, wato shine wato ainihin jagora akan kowace hikima. Duk hikima, duk ilimi, duk fahimta, idan babu tsoron Allah sai kaga cewa babu albarka a cikinsa. Allah ka tsare mu. To ƴan uwa musulmi, a nan za mu tsaya. Ina ganin ɗazu da yamma mun yi muhadara a inda nake cewa wato amfani da makilin da burushi, makilin ɗin akan kansa na ce haramun ne mutum ya ringa amfani da shi, ba kuma haka kullum na faɗa ba. Wannan magana sai na ga kafin mu zo gun karatun nan, irin yadda 'yan salafiya da 'yan tarkace suke ta surutu, mutane ɗaruruwa suna ta kwamen suna cewa ya za a yi haka, ba hujja ba kaza. To yan uwa musulmi, farko burushi da makilin, makilin ɗin kansa har da burushi, shin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai shi? Bari a ce wai akwai aya ko hadisi? So da aka zanta a ce a kawo hujja ma bai taso ba. Amma makilin ɗin nan ko toothpaste ɗin nan ko za ku ga cewa ciki, ka duba cikin ingredients, za ka ga akwai sukari, akwai flavor, ko babu? Eh, to musamman sukarin da flavor ba abinci ba ne?
Mun talaita ma muƙaddara ba abinci ba ne, amma flavor menene? Sukari menene? Ba abinci ba ne? To sai dukkan malamai wanda suka ba da fatawar ma a iya amfani da shi, sai da suka ce in an tabbatar ba zai wuce ciki. To yanzu abin da ya zo ya narke a bakin mutum har ya ci cuta shi ya menene, ba a sa azumin a cikin haɗari ba? Ba jefa ba? Ba muna inkarin aswaki ba. Aswaki sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin malamai kuma akwai wanda ya ce idan rana ta zawali ma ba a son kai aswaki, saboda hadisin nan na manzo alaihi salatu wasallam wanda yake cewa la khulufu fami sa'imi a'yabu inda Allahi min rihil misk. Warin bakin mai azumi ya fi kanshi a wajen Allah daga turaren miski. Ko hadisi ba ne? Hadisi ne kudusi kuma ingantacce. To dan haka wannan shi kenan. Sannan wato in muka duba maluma yanzu, idan kuka duba abin nan, a dukkan malaman sun tafi akan cewa idan kai amfani da makilin, wannan abin na flavor da suka yi ya kubce ya shiga makogwaranka, duka sun yi ittifakin azumin ka ya kare. To me amfanin amfani da shi? Sashi a baka akwai haɗari. Mun gane? To shi abin nan a Sheikh Salih Usaimin da aka yi magana da shi ya halalta, ya ce to an ce ya halalta, lakin aula Allah wato yusta'mal fa lima fil ma'jami min quwwatin nufuzi. Yace ni a gani na kada mutum ya amfani da shi, ya ce domin yana da ƙarfin wucewa cikin wato gurare a baki, har ciki ma zai iya wucewa, wanda zuli ilal kal kuma zai iya sauka zuwa makogoro. Yace da haka shi al'aula Allah yusta amalha. To ni kai na faɗa kenan, ga malaman duniya su ce kada ma yi amfani da shi. Wa badalan, amma maimakon haka, min an yaf'al zalika fil nahari, ya ce maimakon a ce haka da rana lokacin da yake cikin azumi, sai ce yaf'alhu fil layl, ya bari in an buɗe baki cikin dare. Me bambanci da fito da aka bayar? To wannan kenan. Waɗannan ga sunan dai da yawa, wato za mu gane. Sannan akwai wani ɗan ɗariƙa, wai ko shi Dr. Ahmad yake ko wane ne, a Maiduguri yake, za ku ga ya zo yana ta surutu. Dr. Sani, Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, an yi magana ne, an tambaye shi akan cewa hukuncin in mutum ya gina sabon gida, wasu su zo su ce wai za su sauke Alƙur'ani a yi yanke-yanke. Sai ce musu a ya ce wannan bid'a ne, kai wani abu ma yana iya kaiwa shirka a yanke yanken nan ko? Ya ce maimakon haka ga hadisi na Muslim, hadisi wanda aka samu an Kaulatu binta Hakim radiyallahu anha qalat, tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man nazala manzilan thumma qala, wanda bi ya sauka a wani masauki. Nan sai malamai suka ce masaukin bakunta ma ka je, a'a masaukin sabo ne, in dai sabon shiga ne kai, wato guri ne ko ka gina ko kuma ka zo bakunta ko na makamanci haka, sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga sharrin abin da ya halitta. Iya wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzili. Sai malamai suka ce wa hadha yashmilu man nazala manzilan yanwi ar-rahil minhu kal musafir. Wannan ya hada da wanda ya sauka a wani masauki yana nufin in ya kwanakin zai tafi. Wa kaza man nazala manzilan zai kima fihi, haka wanda ya sauka a wani gida ko sabo zai kima fi dan ya zauna a ciki. Gida ne wanda da baka ciki ka ka shiga. To in kai wannan addu'a kace a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa, iya abin da zaka faɗa ke. Mun gane? To da Allah wannan bawan Allah shi Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, kalmar da wannan hadisin da ya faɗa hadisi ne ingantacce, Imam Muslim shi rawaito shi. Wace ce ta jiyo daga Annabi? Khawlatu bint Hakim. To da Allah wannan in har mutum an yi mashi tambaya me ya kamata na yi a sabon gida da zan shiga, Me ya kamata a yi? Sai a ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko? Lokacin da manzo alaihi salatu wasallam ya faɗi wannan, ai ya san da Alƙur'ani. Haka ne? Haka sahabbai ma sun san da Alƙur'ani, amma ba sai a zo a karanta Alƙur'ani, a sauke Ƙur'ani, a kewaye Alƙur'ani, a yi yanke-yanke, a yi wannan bid'a ne. To wannan mutum in kuka ga cin mutuncin da ya yi mashi profesa yana ta wani surutu, wai to madadin haka, wai shi kuma ya faɗa a ina aka ce a yi tafsirin Alƙur'ani a cikin musulunci, ya kawo aya ko ya kawo hadisi. Kuma har yana ma cewa idan aka kawo mishi aya inda aka ce a yi tafsirin Alƙur'ani a Ramadan, ya ce zai zama ɗan izala. To ni na san ko an kawo ɗin ba zai zama ɗan izala ba, domin Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah wa yaj'alu rijsa 'ala allazina la yaqilun. Ko Ubangiji ya ce rai ba ta sake imani ba sai da izinin Allah. Izalan nan da kuke gani, sunnan nan da kuke gani, tauhidin da kuke gani, sai fa Allah ya hore maka. Wallahi tallahi sai Allah ya hore maka, zaka zama ɗan izalan ba. Ah, na ji wani mahaukacin ɗan ɗariƙa, wannan Harisu Jos, wai yana magana yana cewa wai marasa albarka ne ke shiga izala. Ko kai albarka ce da kai? Kullum aikinka ka yaƙi Alƙur'ani, ka yaƙi sunna, ka zagi malaman sunna, ka je ka jira yadda za ka ƙare a duniya. In kana neman tambaɗaɗɗe ka samu wannan mutumin, ka gama. To shi ma wannan haukan nasa ya yi hauka. To amma kai na Maiduguri, ga hujja ta yin tafsiri a Ramadana, domin ya ce ko hadisin ƙarya babu. Wannan hadisi ne na gaskiya, kuma guda biyu zan baka ba. Ɗaya a cikin hadisin wato ainihin ya taƙaita ma ga Ramadana ɗin. Kuma kun so na abin mamaki, wanda suka yi tafsirin ma wanda Allah ya turo shi da Ƙur'ani ne da kuma wanda aka sauko Alƙur'ani. To wace hujja ake nema kuma banda wannan? Menene darasi? Tafsiri yana cikin darasi ko baya ciki? Tajwidi yana ciki ko baya ciki? Sanin nasikh wal mansukh yana ciki ko baya ciki? Dukan su ba durus ba ne? To Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, a hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, a wannan hadisin an yi tafsirin Alqur'ani, an yi darasin Alqur'ani a Ramadana. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas, manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance mafi kyauta, mafi kirkin mutane, mafi karamcin mutane. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, lokacin da yafi kyauta ya fi a cikin Ramadana, hina yalqahu Jibrilu, lokacin da Jibrilu alaihi salam yake gamuwa da shi. Wa kana Jibrilu yalqahu kulla lailatin fi Ramadan, duk daren Ramadani kamar yadda muke haɗuwa a masallaci a daren Ramadana, me suke? Faidarisuhul Qur'ana, sai su ringa darasin Alqur'ani a ciki. To wannan menene wannan? Faidarisuhu, ba tafsiri a ciki, ba tajwidi, ba dukkan ulumul Qur'an. A wannan wata ake yi? A Ramadana ko? Sai ce fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka hina yalqahu Jibril ajwadu bil khair min ar-rihi al-mursala, saboda farin cikin wannan darasi da suke na Alqur'ani, sai aka ce kyautarsa ya fi iska wacce aka aiko. Kun san iska dai gama gari take ko? To kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi tasbihi da ita, ta fi wannan iskar ma yadda take ba ku sanyi, ta ba ku daɗi a rai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya gama da shi kyauta ce kawai a wannan lokaci. To jama'a, wannan darasi da mala'ika Jibril alaihi salam yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin tafsiri yana ciki ko bai ciki? A wannan wata kuma? To Alqur'ani ma gaba ɗayansa duk darasin da za ka yi a ciki, ai watan nan watan Alqur'ani ne. Shahru Ramadan allazi unzila hudan nas wa bayyinatun min al-huda wal furqan. Haka ne? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Duk wannan watan na Alqur'ani ne. Sannan na biyu shine zan muku tambaya, nan ina ne, masallaci ne ko ba masallaci ba ne?
Masallaci.
To Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da aka tare ana darasin Alƙur'ani, mala'iku ma suna zuwa, ko a Ramadana ko wajen Ramadana, ko da safe ko da rana ko da daddare ko da yaushe, in dai kamar yadda muka tare da me muke karantawa, me yake ja min shi ne, kuma ina fassarawa, ina ɗauko kaɗan daga cikin maganganun salafus salih. Haka ne, domin idan mun ce kowace aya za mu ɗauko tafasir, ai ina ganin da kyar za mu fassara kalma ɗaya ma. To amma ana talhisi ne, talhisi ake, ana ɗan rifaɗowa ne. To ga hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mastama qaumun fi baitin min buyutillahi, mutane ba su taru a cikin wani ɗaki daga ɗakunan Allah ba. Wanne kenan? Ɗakin Allah ko? Yatluna kitaballahi, suna karanta Alqur'ani kamar yadda yake tilawa ko Allah ramma gashi nan iya tilawar, a'a, wa yatadarasuna, kuma suna darasin abin da ya karanta. Me kenan? Eh, bainahum, a tsakaninsu suna darasi a ciki. Illa nazalat alaihim sakina, face nutsuwa ta sauka a gare su, wa gashiyatuhum rahama, rahama za ta lulluɓe su, wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku za su zo su cincirindu akan su rufe su kewaye su, wa zakara Allahu fi ma indahu, Allah ma zai ambaci waɗannan mutanen a cikin wanda yake suke wajen Allah, hamalatul arsh da sauran mala'iku. Yanzu wannan taruwar da muka yi, insha Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ce ga bayan mu can Muhammadu Sani da Umaru da Malam Dauda, dan Allah ba zai ce masa Malam Dauda ba, sai ce bawan mu ba Malam Dauda da Sani ko Muhammadu Sani ko da wani da su Malam wani, su Malam Ibrahim, su waye, dukkan ku nan, Malam Abubakar, Malam wani, Malam wani, da wani dattijo ma yana zaune a gefe, duk Allah sai ya faɗe mu da Malam abin Malam Habibu da sauransu. Yace da Muhammadu Sani Sabu naka shi yake ɗaukar karatu ma yana wa wallahi Allah zai ambaci aikin nan da muka yi tun daga shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zakarahum Allah fi man indahu. Allah zai ambaci masu taruwa su darasin Alqur'ani, su tafsiri fi man indahu. Su da aka kai rudadde, kai ne baka da hujja. Yanzu kai in ne maka tambayoyi 10 ba za ka bani amsa ba. Yanzu da kace Salatul Fati ta fi Alqur'ani sau 6,000, ka hujja. Da kace shehunka Shehu Tijani ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kazatan la manaman, ya ba shi ɗariƙar Tijani, a kawo mana hujja. Ya kazatan fa kace a fayyane bayan shekara 1100 da wajen 70 ko 70 da wani abu, domin shi kansa shehun naka an haife shi ne hijira tana 1150. To amma bayan ya zama baligi ya girma, ya ce ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Ka mana hujja kawai. Kana da ita? Ka mana hujjar inda aka ce duk wanda ya zagi shehu bai tuba ba kawai zai mutu kafiri. Ka mana hujja. Domin ya ce wa man sabbana wa lam yatub mata kafira. Duk wanda ya zage mu bai tuba ba kawai zai mutu kafiri kawai. Kuma ya ce wa ma ahadin min awliyallahi kullihim yusakina sabahu a aliya jannatin biduni hisabin wal iqabin suwa ana walau amilu fi dhanbi kulli jarimatin. Ka mana hujjar walau amilu fi dhanbi kulli jarimatin, ko ya aikata kowace jarima zai shiga aljanna, zai shiga aljanna, ba tambaya, in ji shi ban dai kana Tijaniya. Amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ina Banu Hashim, ina Fatimatu ammatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina abin nan Safiya ta kai ammatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina Fatima, yana cewa salini ma shi ke min mali, duk abin da kika ga ina da shi na dukiya tambaye ni, amma ba zan iya maganta miki komai a wajen Allah ba in biki imani. Wannan fa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in bikin yan uwa na kusa da shi ma bare na nesa, idan ba ku imani da Allah ba, ba ku bi ba ku da'a ba, ba zan iya maganta muku komai ba. Amma kai ka ce wato ainihin wa ma ahadin min awliyallahi kullihim yusakkina sahabahu a aliya jannatin biduni hisabin wa iqabin suwa ana walau amilu fi dhanbi kullu jarimatin. Kuma ka kawo mana hujjar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gurin shehunka duk Litinin da ranar abin nan a Juma'a, Sun ce wa yashabuhu al-ithnain ma'a yawm juma'ati, wa yashabuhu al-ithnain ma'a yawm juma'ati, wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'atin likatabi asami man yarahu bi ruqatin annahu min ahli al-jinan bi ru'yati. Wai Annabi sallallahu alaihi yana zuwa ya abokance shi ranar Litinin da ranar Juma'a. Wa ma'ahu, in zai zo gun Shehu zai zo da mala'iku min al-amlaki iddata sab'atin, yana zuwa da mala'iku bakwai. Me za su likataba asami man yarahu bi ruqati, dan rubuta sunayen wanda duk ya ga Shehu a ranar Litinin da ranar Juma'a. To me za a yi musu? Shinkafa za a ba su ko me? A'a, annahu min ahlil jinani, cewa su kawai yan aljanna ne saboda sun ga Shehu bi ru'yatin, iya ganin sa kawai. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam babbansa ya gan shi, amma ya ce zai roƙa masa gafara, Allah ya ce kar ka roƙa masa. Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu. To ana babbansa ne fa, yana ganin sa, yana ganin sa. Haka ne? Ga da yawa daga cikin kuffar a garin Makka suna ganin sa, yana ganin su, suna cewa Muhammad, abin da kake faɗa yi mana tsauri ne, amma gaskiya kake faɗa, amma ba su yi imani ba. Sun gan shi, amma zai musu amfani? Shi yasa wasu ke cewa wai Allah ya sa mu ga Annabi ranar kiyama. To in ka gan shi baka imani ba, me zai maka? Ai akwai wanda zai ga annabin, annabin ya gan shi, amma zai ce in ya gan sai ga kamar nasa ne, ce yaran ashabi, ya ga ana kora su, gashi sun gan shi ya gan su, amma yana ce ashabi ashabi, sai a ce innaka la tadri ma ahadasu ba'daka, baka san abin da suka kirkira na bid'a ba a bayanka. Da ya ji aka sai ce ku nesa da su, ku nesa da su, ku nesa da su. Nan bai ba su gan shi ba, bai gan su ba. To amma gashi ya ce annahu min ahlil jinani bi ru'yatin. Kai Dr. Ahmed kake kowa ka mana hujjojin wayannan, kar ka shiga wani mawdu'i sai ka mana hujjojin wayannan. Amma shi Dr. Sani Rijiyar Lemu ya ka maka hujja, ya ce ga abin da Annabi ya faɗa ga wanda ya zai shiga sabon gida. To so kake mu tsallake magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, zo shi alqur'anin nan ku ka raina shi kuke. Yanzu kwanan nan wani bakin ciki yasa na gani wani wai sai ya zo ya haɗa alqur'ani da wasu abubuwa, wai ya sa su a rami ya ƙone alqur'ani da waɗannan abubuwan, wai in yi haka ‘yan fashi za su bar area. Ƙur'ani yake zuwa ya ƙone. Kuma a Zamfara an samu wanda shi ma yana ɗiban alƙur'ani yana zuba a matsayi ko? To kuma nan yanzu wai idan wai zaka tare a sabon gida, wai sai a zo a ce an yi sauka. Daga ina ka sauka? Ka sauka daga sunna kenan, sauka daga sunna kenan. Ko ga mutum ya zo ya rataya gafaka ta alƙur'ani yana kewaye gidan, yana kewaye gidan, sai a ce wai an masa an me? An kewaye alƙur'ani. Muna matasa lokacin muna yaran yan izala, sai aka ce wai aka zo aka wai ga wani gida za su zo su kewaye alƙur'ani. Mutanen gidan duk suka ruɗe, na zo wuce ake faɗa, ce kai ku ce su kewaye alƙur'ani, ƙur'ani ba rahama ba ne? Sun firgita mutane, an ce wani za a zo a kewaye ƙur'ani. Na ce su ta kewaya, menene sun kewaya, ba rahama ba ne ƙur'ani? Me abin tsoro? To amma abin da suka yi bid'a suka yi. Mun fahimta? Saboda haka idan an sa duk abin da ma za ka yi, in dai akwai hadisi ko ayyukan magabata suka ce ga yanda za a yi abu, kai kuma ka zo kai naka daban, to billahi la ilaha illa huwa ka bata. Mun gane? In aka yi istimalin Qur'ani, shari'a bata ce ai haka ba, ko kai istimalin shari'a kai ko wasu nafilfili kai kace a zo ai nafila kaza, ka sa mata adadi, bid'a ne. Duk da in ka ga zahirin nafila ai ba laifi ba ne, a yi ruku a yi sujada, amma a shari'a laifi ne, tunda Allah bai sa ka ba. Suna nan fa yanzu kullum a Ramadana, 1 ga Ramadan, 2 ga Ramadan, 3 ga, har zuwa 30 ga Ramadan, sun yi wa Allah ƙarya, sun yi wa manzon Allah sun ƙarya. Kowace rana da irin yawan nafilfilin, in kai kuma ga ladan da zaka samu. Bal akwai ranar da suka ce ma wai idan kai zaka samu ladan ulul azmi. Wai wannan nafilfilin da zaka yi, kana yi zaka samu ladan ulul azmi.
Allah jama'a, irin waɗannan ina hankali, me yasa suke irin wannan? Wai dan bid'a ne zai zo yana cewa mai kira zuwa ga sunna wai ya kawo masa hujja. Ka taɓa ganin wanda yake bin sunna yayi abu na al'ada? Yanzu wayannan dalilan da muka kawo dalilai ne wanda yake ya za mu iya yin tafsiri ko ba za mu iya ba? Ba dalilai ba ne wayannan? Sun isa su goge wayannan dalilan. Ya ce ko mai rauni ga ingantacce ma mun kawo maka. Ingantattun hadisai ga suna wanda suka nuna a yi darasi ba ma tafsiri ba. In akwai abin da za a yi ma wanda ya wuce tafsiri a zo a yi, in dai darasi ne a cikin Alkur'ani Allah ya yi shi, tun daga hadisi ya tabbatar. Saboda ka irin wa'annan abubuwa, ɗan uwa musulmi, wajibi ne mu lura da irinsu, dole ne mu kula. Kuma abin da muke faɗa shine, wallahi duniyar nan mun kai wani matsayin da mai laifi wai yau in ka gaya masa laifi, maimakon ya tuba ga Allah, a'a, sai ya ce shi ma laifi zai nemo naka. Yanzu ga wani yaro a cikinsu, yanzu nan na je yana ba da fatawa, wai an masa tambaya ne, an ɗaura aure kamar sabon ango ko? To a ran da aka ɗaura auren an tafi wajen a tare, kawai sai angon ya yi haɗari sai mutu. Za ka tambaye shi cewa wai yanzu wannan matar mai hukuncin su za ta yi ta kaba idar wafati, sannan ya sadakin ta yake? In kuka ji kalmomin da ya faɗa babu kyau, sai ya zama da shi daban, shari'a daban. Amma abin da muke faɗa shine a dukkan al'amarin aure wajen saki da kome da waye, to masail sukan haɗu. Kamar misali wadda ta mutu, akwai abin da ake kira idda. Saboda haka da saki da wafati duk akwai idda ko? Sai dai iddan wannan daban, iddan wannan daban. Wannan ana cewa iddar mai iddar wafati wata 4 da me? Eh, idan mai ciki ce fa, a kiftar ido tana iya fita daga takaba, tana iya fita daga idar wafati. Yau ana cewa an wane ya mutu mijinki, tana da ciki, sai ta firgita kawai ta tsugune ta haife. To akwai wani ma za a iya ɗaura masa aure a gurin, ta zama ba matar shi ba. To ana yin haka kuma a idda ta abin nan ta saki ba a yi. Mun gane? To irin waɗannan abubuwan a wajibi ne mu lura da su. Saboda haka idan aka ɗaura aure sai aka ƙi tarewa, me na matar kawai in ka ga dama ka ba ta rabin sadaki in laifin da gurinka ne ko shikenan ku rabu. Amma idan mutuwa ce ko haɗari mutum ya mutu, to a nan matar sai ta yi takaba kuma tana da gado kuma ta ci sadakinta. Ku je ku yi bincike, ku duba Nail Autar, ku duba abin nan, ku duba Almugni, mun gane ko, da sauran littattafai wanda insha Allahu gobe za mu ƙara idahi, saboda na ga ana nuna min lokaci na yanke hukunci, na faɗi abin da dai malamai suka ce. Jamhurin malamai sun tafi domin a in kuma ana ganin lokaci bai a karanto ko hukunci yayi ko? To insha Allah gobe da wannan din za mu tashi mu ce ga abin da malamai suka ce ya saba wa kwata-kwata fatawarsa daban, fatawar musulunci daban. To haka suke yi su ta ruɗa mutane. Kuma bayan wannan goban ma zan kuma faɗar abin da wannan Yakubu yake kowa na na'ibin shugaban 'yan shi'a ɗin nan. Ya zo yana sahabbai ƙarya, yana cewa wai sahabbai ne wanda ma ana aiki da hadisansu, su ne suka samu guba suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka waye gari Allah ya karɓi rayuwarsa. Yana cewa kar ku bani, kar, sai da suka tura masa. Yace kuma suna nan yanzu kuna amfani da hadisinsu. Zan zo in Allah ya gobe zan sa har muryarsa za ku ji da abin da ya faɗa da kuma ƙaryar da yi. Allah ka kare mu. Irin wa'annan abubuwa jama'a, wallahi wallahi gaskiyar magana, malama na sunna ku tashi ku aiki. Kuma ba za ku gushe ba ana yi wala yazaluna yuqatiluna ku. Kullum abin da suke faɗa kenan.
Ya za su sa ku ku bar? Yanzu kuna nufin mu daina ci abu sunnar annabi sallallahu, a daina bin tauhidi, a daina bin salafus salih, mu gina akan tatsuniya? Domin addinin da aka ce da mafarki da tatsuniya da ƙarya, kuma shi zaka tattara ka tafi lahira da shi. Wallahi na taɓa ganin wani haɗari na 'yan bid'a. Wani mutum sirikinsa ya mutu, da ya je gida ni na ɗauka turare zai ɗauko a fesa. Mutumin nan yana nan ana mishi wanka an kali kafani, sai muka ga da wani abu a leda, ashe wai layu ne dami guda. Da ya zo sai ce gashi a sa mishi in an gama masa wanka a haɗa shi da likafani. Billahi la ilaha illa huwa, in na ga wannan ido na ina ganin haka sai ce to wannan tsayawa ma a gurin nan haɗari ne. Sai na tashi tsaf na bar gurin, man ƙara ma zuwa gurin. Kun san wani abin mamaki? Shi da ya bayar aka sa wa wani laya, shi ma ya mutu kuma ya daɗe ma a lahira ne. Da sirikin ya mutu, shi ma ya zo ya mutu. To wannan irin masifa ce. Mutum wai ba zai ƙyale ka ba sai ka je kabari ma da shirka, har kabari abin da ka da layu. Wani ƙauna ce wannan koko ne? Ai wannan masifa ce. Saboda haka abin da ya fi komai sharri shine bid'a. Allah ya kare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.